Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To cikin suratul Anfal, tarjuma mu daga kan aya ta 8 zuwa kan aya ta 12. Waɗannan ayoyi, idan ba a manta ba a darasin da ya gabata, bayani suke dangane da fita yaƙin nan na Badar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da 'yan mutanensa tsiraru, kwata-kwatansu su 300 ne, su 300 ne. Kuma an faɗa mana yadda Abu Jahal ya fito da runduna mai ƙarfin gaske, sannan kuma ga makamai na ban mamaki. Kuma wurin nan da za a je a tafka yaƙin na rairayi ne a wajen. Shi kuma tsayar rairayi, in kuna da dawakan ku, riƙe doki yake shi rairayi. Sannan kuma ƙafafunku sai su dinga natsewa, an kana ɗagowa sai ka ji an riƙe ka a cikin yashin. An fahimta? To abin da ya dinga faruwa kenan, yaƙin mai wahala ne, ga su kuma ba su da yawa, su ‘yan kaɗan ne. To wannan ya sa su kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga kai ya kalle su, sai ya gansu su 1000. Yanzu ga 1000, ga 300, ga makamai na ban mamaki. Wannan yaƙin ya za a yi yau? Kun ga aiki ne ja. To Annabi sallallahu alaihi wasallam dama kuma kun ga da yadda ya fito da mutanen nan, tunda mutanen nan dama ai sun dan ji a jikinsa anya da dai Abu Sufyan ne, suna ganin za su iya galaba da shi, ai shi ba su da yawa, kuma shi ta nema da ya ji tsoro ya kewaye ya gudu. To su kuma yanzu waɗannan da suka zo aka dai samu, Annabi ya ce ku fita aje. To yanzu an zo ga su su 300 da 'yan ɗoriya kaɗan, 300 da 'yan kai ne. Ga nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle su, ya ga cinciran nasu, ya ga su su 1000 ɗin nan, kuma a ce za a tarkake su. To kun ga aiki ne. Kuma tsiyar yaƙi da kun razana kuna jin tsoro, to an gama da ku, an gama da ku. Ai abin da Boko Haram ta yi mana kenan, fiye da kashi 70 cikin 100 na abin da ta dinga yi, tana daji tana razana ku. Ko ba haka aka yi ba? Kawai aka turo mutum ɗaya biyu da ya zo sai ya sako bam a jikinsa, sai ya shiga cikin masallaci ko ya shiga tasha ko ya tada bam a wani wuri, shikenan wannan da sai ya gigita ku. Amma su su nawa ne? Ba su da yawa, amma suna daji. Sai Shekau la'anannan Allah sai ya yi masa bidiyo ya ce kaka kaka kaka, ce zan shigo duk zan karkashe ko zan yi waye, amma yana can ko yana daji, amma ce duk sai ya karkashe mu. To sai a zo ko kuma kuna zaune sai a jefar muku da takarda da kun ɗauka. Ai abin da ake so ku razana, ka ga mai son ya fita sai ya ce kai wallahi ba zan ƙara fita ba. Kuma sai da suka yi galaba. In aka yi sallama da kai a gida ka ke fitowa, in baka san mutum ba, in ka gan shi ya ganka kana tsoron sai yana tsoron ka. Musabiha duk ka ba da hannu ku gaisa, baka san mutum ba sai ga tsoro kake ji. Kuma fa shine abin ya dinga naso har zuwa yanzu. Ku duba ku gani, ka san mutum ma wallahi a hanya, amma kana tsoron kar ka bashi lift, kar ka rage masa hanya, saboda baka sani ba ko ya canja ɗabi'a, ko kuma kare ma sharri, ko kuma yanzu kai ka ɗauko shi a baburanka ko a cikin motar ka ya mutu a ciki, yanzu kai tuhuma sai abin da Allah ya duka wallahi. To kuma duk ummul aba'isansa waccan masifa ce, sai aka jefa mutane tsoro. To idan kuka razana a harkar yaƙi, to an gama da ku kwata-kwata. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan abin, to fa shine fa Annabi yana sake da ya ɗauro gwado, irin shigar da mahajjata suke yi. Kun gama ya fayya ne guda biyu ai, ya rufe wannan gyautan ya kuma ɗaura wannan gudan nasa. Shi ne fa sa gaba gabas, ya ɗaga hannayensa sama, ya dinga roƙon Allah. Faɗa yake ta ya Ubangiji, ya Allah. Sahabbai sai da suka ji tausayinsa, mu ma wallahi sai da muka ji tausayin nasa yau. Ƙwarai kuwa, saboda akwai tausayi, yana ƙaunar al'umman nan, yana ƙaunar mu, yana son mu, kuma yana son musuluncin ya tabbata a doron ƙasa. Kuma gashi alhamdulillah abin da suka yi ai an yi galaba, an yi nasara. To fa shine ya juya yana ta roƙon Allah, ya Allah, Kai mun alkawarin nasara. Allah ka sa in ci nasarar nan. Ya Allah, ce yake idan ka bari mutanen nan suka yi galaba a kanmu, ya Allah, za ka rasa wanda zai bauta maka. Saboda an cinye su da yaƙi, ba su suka musuluncin ba. To yanzu an gama da su, waye rage kuma? Da yanzu muna nan a cikin maguza mala. Wallahi kawai kana amsa suna, ka dai amsa sunanka na musulmi, amma kuma kare ba zai ci abin da kake. Sutura ta musulmi, amma kare ba. Gashi muna da yan uwa yanzu maguza ba. Ka ga mutum kai sai ka ɗauka limami na ya sha hirami, ya yi waye da dogon riga ko babban riga, amma da za ka ce zo ya sallah, ba zai iya. Ga la ilaha illallah a bakinsa kamar ni. Ku duba wani abin sha'awa yanzu kwanan nan, wata yarinya yar Ghana tana makotaka da masallaci, aka nuno ta rangada ɗau karatu na Alƙur'ani, ba ta tura a bidiyo ba gani. Wallahi ka ji karatunta, wani ma cikin musulman wani ba zai iya ba. Kawai makotaka take da wurin. To suna nan da yawa irin wannan. Wata rana wani wanda aka kawo shi daga Sumaila nan ya zo gaban gwamna zai musulunta, irin wannan aka yi gani. Da aka zo za a lakana masa kalmar shahada, aka ce ka ce la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Yawan ya ce a ya ce wannan ai kusa da gidana, kullum ina yawan ji, kullum na ji sai an yi. Ya ce na daɗe da iyawa, ya daɗe da iyawa, amma bai samu zaƙin imanin ba, bai karɓa ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta roƙon Allah, yana tuno da wannan ahlul islam, Allah ka ba mu nasara, Allah ka taimake mu. An ce har sai da wannan mayafin nasa ya yi ƙasa, sai na Abubakar ya zo ya ɗauka ya ɗora masa, sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa shine abin tausayi, irin tsananin damuwar da yake da ita akan ita wannan al'umma. To shine Ubangiji yake faɗa ɗin, iz tastaghithuna rabbakum, ku tuna a lokacin da kuka zo kuna neman agajin Ubangijinku, kuna neman taimakon Allah. Fastajaba lakum, sai Ubangiji ya amsa muku. Anni mumiddukum, Allah ya ce ni zan taimake ku bi alfin minal mala'ika, da mala'iku dubu dubu, murdifina, waɗannan na bibiyar waɗannan. Kuma abin da aka yi kenan, ai a Badar sun ci galaba, ai sun ci nasara. Kun ga yanzu su 300 da ɗoriya, waɗancan su 1000, yanzu sai aka ba su mala'iku 1000, yanzu su nawa? 1300 da ɗoriya. Yanzu sun ninka su ko ba su ninka su ba? Addu'ar Annabi ta karɓu ko ba ta karɓu ba? Musulmai sun samu galaba ko ba su samu ba? Allah kenan. Shi yasa kawai kama Allah ka huta. Wallahi duk wani kwane-kwane, kana tunanin yau talauci, yau rashin lafiya, yau bakin ciki, yau damuwa, ka zauna kana tunanin sa hannun wane, cutar wane, matsalar wane, ba ruwanka da wannan. Wallahi ba abin da ya isa maka. Lan yusibana illa ma kataballahu lana. Allah ya ce huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Allah shine majibincin lamarin, kuma gare shi ne mu'mini suke dogara. Shi yasa in kai mu'mini ne haƙƙan nan, to kawai ba za ka dogara ga kowa ba, kawai sai Allah. To wannan dogara yanzu da lamarin da musulmai suka mai da shi zuwa ga Allah, manzon Allah ya wannan addu'ar, to sai gashi Allah ya ce ne muku alkawari zan taimake ku, muna amshi addu'ar ku, taimakon da zan muku shine zan ba ku mala'iku 1000. Ga Ali Imran kuma dama ta yi bayani, bayan fa dubun akalla sai da aka taimake su da mala'iku 5,000, saboda bayan ai wannan guda dubun Allah ya karo musu 2,000, sai suka zama to 3,000. Daga nan aka karo musu 2,000, sai suka zama to 5,000. To haka aka buga wannan yaƙin, waɗannan na bin wannan, waɗannan na bin wannan. To Allah ya ce wa ma ja'alahu Allah, Allah bai sanya musu wannan ba illa bushra, sai dan yin albishir gare su, wali tatma'inna bihi qulubukum, kuma domin zukatan nan naku su samu kwanciyar hankali. Ku sani wa man nasru illa min indillah, wai ta nasara tana wajen wa? Sai a wajen Allah. In dai ka ji galaba, in dai ka ji ka samu, to kawai daga Allah, daga Allah. Shi yasa duk wannan harkar yanzu ta 'yan siyasa, kowa ya fito, kowa ne ma yake da ɗan kirki da ɗan ba ɗan kirki ba, ko na arziki da wanda ba na arziki ba. Allah shi ya san zuciyar kowa. Wani yayi an gani, wani bai ma yin ba, wani da yayin ya gaza.
Wani da zai zo watakila shi ma gazawar zai, watakila kuma ya zo ya yi fiye da na waɗanda suka yi abin da suka yi. To yanzu da samu da rashi don nawaye Allah, wanda duk ya fito nema yanzu fafutuka yake. Idan Allah ya ga dama to yana nan rubuce zaɓen 2023, wallahi ko ana ha maza ha mata suka ce sai ya ci zaɓa, sai ya ci. Idan ku ba zai ba, ya fito da kuɗin ya bayar, a ci kuɗin, a ba shi fuskar, amma shi da iska ce sai an je dangwala ko ba za a dangwala masa ba. Wannan ya shafa ruwa saboda me? Allah ya rubuta ba wancan ɗin ne zai ba. Ai akwai dukiyar da ba gashi nan ba, kafirai mai Allah ya ce masa wasu yunfiquna thumma takuna alaihim hasaratan thumma yughlabuna. Gani za a zo su yi ta kashe kuɗin su kuma a ƙarshe ga ai galaba da su. To haka al'amari irin wannan shi yasa ake ce a yi siyasar ba da gaba ba, a yi kamfen cikin kwanciyar hankali. Ka haɗu da ɗan jam'iyyar da ba ɗan jam'iyyar ka ba, wallahi ka zauna lafiya da shi kawai. Dan baka sani ba ko ganin naka ma idan ya ci watakila kawai baya zai baka. Wanda yake cin arzikin ɗan siyasa wani lokaci wallahi wanda ba ya yaƙi da shi ba da shi yake cinye arzikin. To kawai ka bi tsarinka a hankali, rabonka kuma ba zai wuce ka ba. In ka zo baka samu ba to Allah dama ya rubuta ba naka ba ne. Idan ku Allah ya rabonka ne ba, ko ta yaya wallahi sai rabonka ya zo ya same ka. Ba ka mutuwa fa sai ka gama da arzikinka kaf. To mu zama masu imani. Don haka nasara tana wurin Allah. Inna Allah azizun Hakim. Lalle Allah mabuwayi ne kuma gwani ne, akwai hikima. Yazo ya gashe kumun na'as. Da ake gabza yaƙin nan, kun san ana yaƙi ba maganar bacci, ba maganar hutu, ba kwanciyar hankali, sai tsoro, sai tashin hankali. Ai ba ku sanya za a yi da ku ba. Idan fa aka yi sallama da gida, abin nan ne da za mu dawo ko ba za mu dawo ba. Duk wanda ya sallama da matarsa shi kenan, yaransa in ya sallama da su shi kenan. In ba a kashe ka ba ka dawo, idan an kashe ka to dama kun yi sallama shi kenan. To kun ga akwai razana, akwai tsoro, akwai rashin bacci. Amma da Allah ya tashi wa mu'minai gata, ya zai ghashihum an-na'as, ya ce sai Ubangiji ku tuna wannan lokacin da Allah ya sa muku bacci. Sai Allah ya kawo musu bacci. Gashi fa ana fagen yaƙi fa, amanatan minhu, domin samun nutsuwa daga waɗannan abokan gaba. Saboda in baka yi baccin ba ma za ka taho kana hajijiya, kana ɗan shiga gyangyaɗi yana ta ɗaukan ka. To duka wannan ana iya samu. Wannan mana ana iya samun irin waɗannan abin nan ɗin hasken ne kuma ya yi kaɗan. Saboda haka ana iya samun ba komai, ana iya samu ya zamanto cewar gyangyaɗi yana ta ɗaukan mutane ga kuma babu kwanciyar hankali. Don haka Allah ya ce wannan sai muka ku tuna lokacin da muka sanya muku wannan baccin, kawai sai ga mu'mina malam suna ta bacci lafiya lau. To can ai kun ga da mala'iku dama za su yi galaba a kansu ba su yi ba, suka yi bacci malam. Sannan Allah ya ce wa nazzilu alaikum minas sama ma'an li yutahhirakum bihi. Sai kuma sannan ya ce ku tuna muka sako muku da ruwa daga sama domin mu tsarkake ku da wannan ruwa. Wato a wannan lokacin na faɗa mana irin yadda wurin rairayi ne, yashi ne, gashi yana ta kama kafafunsa, yana kama kafafun dawakansu. Kun ga in ana riƙe ka ba daɗi. To sai Allah ya sauko da ruwan sama sai ya jiƙa wurin. Yanzu an gama. Yanzu matsalar maganar rairayi ya kama kafar doki ko ta mutum, kun ga an wuce nan wurin. Allah kenan. To sannan akwai waɗanda suka samu janaba a cikinsu, babu ruwan da za su yi wanka. To yanzu sai Allah ya sauko da ruwa, ka ga li yutahhirakum bihi, domin Allah ya tsarkake ku da shi. Saboda shaidan ya zo mugu har ya fara sa musu waswasi, yanzu ku da janabar a jikinku, yanzu ku a bar ku haka, yanzu ku yanzu da haka za ku yi galaba, kowa ku san ba za ku ji tsoro ba. To ya fara sa musu wannan waswasin a cikin zuciya. Akwai waɗanda kuma kishi ya dame su, Tunda wuri ne, kun ga dama wuri na rairayi ne, ba ruwa. Saboda haka suna tsaka da jin wannan kishin. To dai lamari ya zama abin da ya zama, al'amari duka dai babu daɗi. To sai Allah ya sauko muku da wannan ruwa daga sama domin ya tsarkake ku da shi. Sannan wa yuzhiba ankum rijz shaytan, domin kuma Allah ya tafiyar da wancan waswasi na shaydan da ya zo yake musu wannan abu. Kaga sai Allah ya gama da shaydan. Da zuciyarsa ta fara kamawa, anya rere ne yana cafkar mu, ga wahala, ga ba ruwa, ga kishi, shikenan mu an gama da mu. To kaga shaydan sai ya sa su yi saranda, sai Allah ya maganin sa. Saboda haka sai ruwa ya sauka, sai aka magance matsalar nan guda uku. An magance musu kishi, an magance musu janaba, an kuma magance musu wannan rairayi. Shikenan, kun ga su duniya ta samu. To sai Allah ya ce wal yurbita ala qulubikum, domin ya zamanto an ƙarfafa zuciyarku, wa yuthabbit bihi al-aqdam, kuma an tabbatar da wannan daga dagai naku, dan haka ba za a dinga kama ku ta ƙasa ba. To sai Allah ya ce idh yuhi rabbuka, har yanzu dai ku tuna lokacin da Ubangijinka ya yi wahayi ilal mala'ika, zuwa ga mala'iku, anni ma'akum, Allah ya ce ni fa ina tare da ku. Wanda Allah ya ce yana tare da shi, dan Allah yanzu ya isa ya galaba a kansa. Ku duba fa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wanda hadisul qudsi ne, wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa man adali waliyan ce faqad azantahu bil harbi. Duk wanda ya gaba da masoyina, idan kai masoyan Allah ne sai wani ya zo yana gaba da kai, ya ce to Allah ya ce wallahi ya shirya yaƙi da Allah. Kaga za su yi rigima da Allah kenan. To wa isa? Shi ne yanzu Allah ya ga dama sai ya sako maka bacci, in yanyanka ka za a dai a yanyanka ka ma gaba ɗaya an gama da kai. To idan mutum masoyan Allah ne, to kar ka rigima da shi, kar ka dinga zagin sa, kar ka dinga aibata shi, kar ka dinga fito na fito da shi, kar ka dinga masa makirci, saboda Allah ne din zai tare mar. Sai kai ta lalace shi kuma yana ci gaba. Matsalar da za a samu kenan. Kuma da yawa yanzu abin da yake faruwa kenan, mutanen kirki a zuwa ta aibanta su, ba kamar yanzu ƙarshe a siyasa tsinuwa, ba damar wancan ya zo ya faɗi ra'ayinsa ko wannan ya zo ya ra'ayinsa, shikenan sai tsitsine masa albarka saboda bai yi irin ra'ayin da shi yake so ba. Kun san jam'iyyar ma, idan kana jam'iyyar wanda mutum yake so to kai mutumin arziki ne, kana fita sai ya tsine ma albarka. Eh, amma kai da mutumin kirki ne, duk barnaka ko ɓarawo ne kai, in dai a jam'iyyarsa kake, wallahi zai fito zai gyara ka. Wannan abin ne yana bani mamaki. Kawai kirkin mutum in kuna tare, amma idan kun rabu kawai ba kai ba dan arziki ba ne, kai ba ka da mutunci, kuma wannan Allah ya ƙyale. To idan wannan mutumin wallahi masoyin Allah ne, ka je ka taba shi, wallahi ka shiga uku. Saboda dan adam baka gane sirrinsa da Allah. Yanzu haka akwai wani abu aiki da yake wa Allah, shi na Allah ne, ya tabbata na Allah ne, amma kai baka sani ba. Sai ya mutu sannan sai ka ji ana cewa ai yana kaza, yana kaza, yana kaza, duk duniya bata sani ba. To kuma sannan ka ce za ka yi rigima da Allah kuma ka yi galaba, Allah zai tare masa duk wannan rigimar. Saboda shi idan Allah yana son ɗan adam sai ya jefa ƙaunar kuma sama, sai ya kira mala'ika Jibril sai ya ce ga wani ɗan wani nan, ka shaida ina ƙaunarsa, ina son sa, kuma ka gaya duk ahalin sama su ƙaunace shi su so shi. Ka ji gatan da za a yi maka. To daga nan sai a jeho wannan gatan, wannan soyayyar cikin 'yan ƙasa. Yasa ni a 2015 abin da na ce kenan, na ce Buhari ina jin abin da Allah ya masa kenan. Sai a to ai gaba ɗaya kowa sai da ya so Buhari. Akwai wanda bai so shi ba ne? To ajin wannan lokacin yana da wani sirri tsakaninsa da Allah, Allah ya kaunace shi. Yanzu kuma Allah ya tsara hanya. A to Allah ya kyauta. Gashi mu ma ko ba a iya mana. Tunda ba a iyawa ba a gamawa. Gashi nan dai abin da sai dai Allah sauka. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Eh, insha Allah Allah zai dube mu. Ai mun yi kuka, mun ji jiki. Eh.
To don haka, idh yuhi rabbuka ila mala'ika, lokacin da Ubangiji ya wahayi zuwa ga wannan mala'ikunka, wannan Ubangijinka ya wahayi zuwa ga mala'iku, ce anni ma'akum, ni ina tare da ku. Fa thabbitu alladhina amanu, lalle ku tabbatar da digadigan ku, wato ku karfafi alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, mutanen arziki, muminai kenan. Lalle ku ƙarfafa musu gwiwa, kun ga su tallafa musu kenan. To suka tsaya ku suka tallafa ɗin. To sai Ubangiji ya ce sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, ya ce da sannu za mu jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafarta. Kun ga wannan galabar kenan ta zo, saboda sai suka dinga razana, razana suka dinga yi. Fadribu fawqa al'anaqi, Allah ya ce ku dinga saran wuyansu, ku ta saran wuyansu. Wadribu minhum kull banan, duk inda hannayensu yake nan ma ku bubbuge shi. Kun ga ba ƙarfi kenan. Kawai mutum yana riƙe da takobi sai dai ga takobinsa ya faɗi, an buge hannun. Aka zo aka dinga saran kafafunsu, sai ya zama da ko tsayuwa ba sa iya yi, suka dinga zubewa mala. Ai ba su taɓa ganin yaƙin da aka yi fata-fata da su irin wannan yaƙin na Badar ba. Kun ga yaƙin da an firgita, an razana, mu'minai duk suna tsoro. Amma ku duba ku gani, ku duba irin tallafin da Allah ya musu. Allah ya ce ku bubbuge wuyan, kawai sai daga gafur suna ta zubewa mala. Nan a Kaduna ba an taɓa yi ba tun daga wannan, ai kaga ba su taɓa ba su sake tsokanin mutane. Na Kaduna ka zo, wallahi da kansa suka ce su dai suna tsammanin mala'iku aka daga sun ce kawai suna tsaye, kawai sai dai su ga mutane daga sama da rawani a nannaɗe suna ta sakkowa, kawai sai dai su ga ana sare kan mutane. Ka gani, ai sun kware mu ne da yawa. Amma da Allah ya tashi kawo ɗaukin, ku duba ku gani, wallahi tuni Allah ya gama da su. Tun daga nan ba sake mana irin wannan kankambar ba. To in dai muka dogara ga Allah, muka yadda a matsayinmu na musulmai mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi muka tafi akai, wallahi gata duniya da lahira sai Allah ya mana. Amma matsalar shine muna da wasa, muna da wasa, muna da rauni, to kuma wannan ba daidai ba ne. To nan fa za mu kwana, sai Allah ya kai mu mako na gaba sai mu dora insha Allah ta'ala. Abin da na faɗa na daidai dace ne daga Allah, Allah ya ba mu lada, wanda kuma na yi kuskure Ubangiji ya mana gafara, Allah ya kai mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.